Naira tiriliyan 12 da 'yan ɗigagga ne Najeriya ta kashe wajen shigo da man fetur a shekarar 2024 da ta gabata. Bayanin hakan na kunshe ne a cikin wani rahoton bincike kan ƙididdigar cinikayya ta waje da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta samar ya bayyana. Wannan na nufin cewa ƙasar ta shigo da man fetur na kimanin naira tiriliyan 1 a kowane wata na shekarar, inda ƙasar Belgium ke da naira tiriliyan 3.6 na fetur ɗin da aka shigo da shi. Binciken rahoton ya nuna cewa an kashe kuɗi naira tiriliyan 2.6 wajen shigo da fetur ɗin a rubu'i na farko, wato first quarter ta shekarar 2024. Bayan haka, rubu'i na biyu, second quarter, an shigo da na naira tiriliyan 3.2, sai rubu'i na uku da ya kai naira tiriliyan 3.3, sai kuma rubu'i na huɗu, wato fourth quarter, da ya kai naira tiriliyan 3.3. Rahoton ya kuma nuna cewa ƙasar ta yi cinikayya da sauran ƙasashen waje da ya kai naira tiriliyan 138, inda aka kashe kuɗi naira tiriliyan 60.5 kan shigo da kaya, yayin da aka kashe kuɗi naira tiriliyan 77.4 wajen fitar da kayan. Rahoton ya kuma bayyana cewa Najeriya ta samu ƙarin kuɗin cinikayya da suka kai naira tiriliyan 16.8. Duk da cewa rahoton ya nuna shigo da man fetur ne ya kwashi kaso mai tsoka, a ɓangaren fitarwa kuwa ɗanyen mai ne ya yi zarra da aka sayar da na naira tiriliyan 55.2. Ƙididdigar ta kuma nuna cewa Najeriya ta sayar da ɗanyen man da ya kai naira tiriliyan 15.4 a rubu'i na farko, sai rubu'i na biyu ya kai naira tiriliyan 12.6, rubu'i na uku ya kai naira tiriliyan 13.4, sai kuma rubu'i na huɗu da ya kai naira tiriliyan 13.7. Kazalika, nahiyar Turai ce aka fi kai ɗanyen man Najeriya da aka kai wa kayan da suka kai naira tiriliyan 34.1, sai yankin Asiya da aka kai kayan da suka kai na naira tiriliyan 20.6, sai kuma Latin Amurka da aka kai kayan da suka kai na naira tiriliyan 13.4. A ɓangaren shigo da kaya kuwa, Najeriya ta fi shigo da kaya daga Latin Asiya da ya kai na naira tiriliyan 29, sai yankin Turai da ya kai na naira tiriliyan 22.8, sai kuma Amurka da ya kai na naira tiriliyan 6.2. Ƙididdigar ta kuma nuna cewa shigo da kayan gona ya karu da kaso 53 daga cikin ɗari a rubu'i na huɗu na shekarar 2024. Binciken bayanan rubu'i na huɗu ya nuna cewa darajar kayan gona da aka shigo da su ya kai naira tiriliyan 1, wanda ya nuna karuwar kaso 53.3 daga cikin ɗari idan aka kwatanta da naira biliyan 711.1 a rubu'i na huɗu na shekarar 2023, da karuwar kaso 23.1 daga cikin ɗari idan aka kwatanta da naira biliyan 882.2. Rahoton ya nuna cewa an shigo da kayan albarkatun ƙasa da ya kai darajar naira tiriliyan 2.1, da ya nuna karuwar kaso 118.1 daga cikin ɗari daga naira biliyan 966.8 a rubu'i na huɗu na shekarar 2023, da kuma karuwar kaso 33.5 daga cikin ɗari daga naira biliyan 1.5 a rubu'in da ya gabata, wato rubu'i na uku na shekarar 2024. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.